Abubuwa guda tara da za ka gane mace ba ta son ka. Kafin nan, sunana Shamsiya Isa, wanda aka fi sani da Shama. Ku yi mana subscribe da liking da comment. Abubuwa guda tara da za ka gane mace ba ta son ka shine za ta daina faɗa a kanka. Wato, idan har tana maka faɗa akan wani abubuwa da kake yi da, ta dawo ba ta maka magana a kai, to ya tabbata wannan macen akwai matsala. Idan har ka riga ka gane mace ta daina damuwa da abubuwan da kake yi a da, take complain a kai, yanzu ta daina complain, to ya tabbata wannan ba ta son ka. Finally, ka rabu da ita, ba ka buƙatar ka a rayuwarta. Kai ma ya kamata ka gane ba ka buƙatar ta a rayuwarka. Na biyu shine za ta kasance ba ta buƙatar magana da kai. Maganar da nake nufi shine za ta kasance ba ta da lokacin magana da kai akan soyayyarku. Kuma communication, wanda Hausawa suka ce magana, yana kawo ƙarfi a shafin soyayya. Idan har baka communicating da ita, baka wasu mu'amala ta magana da ita, ba za ka taɓa gane damuwarta ba kuma ta gane damuwarka. Shine na biyu. Na uku, za ta kasance tana sukan halayyarka. Zai kasance idan kana magana da ita, za ta dinga tsawa, tana nuna maka wasu abubuwa daga halayyarka ba ta son shi. Sannan kuma za ta kasance ba ta girmama ka, kuma ba ta ɗaukan ka da muhimmanci. Abin da na sani shine a soyayya dole wanda kake so ta girmama ka, kuma sannan ta dinga baka muhimmanci. Muhimmanci yana da kyau, masoyi ya dinga ba wa masoyiyar shi muhimmanci. Idan ni ne na gane wannan abun daga gurin masoyiyata, to babu wani tantama ba ta sona. Za mu je ga na gaba. Na huɗu shine za ta dinga guje maka kamar wani annoba. Kun dai san annoba, to za ta dinga guje maka kamar wani annoba. Ba ta son wani kusanci a tsakanin ku kai da ita. A sati bai wuce ta ganka sau ɗaya ba a sati. Wannan kuma soyayya ba haka take ba. A sati, kai ma ka san yanda ya kamata ta ka dinga ganin budurwarka a sati. To zai kasance ba ta son ta dinga ganin ka a sati bai ta ganka sau ɗaya ba. In ka kira ta a waya, za ka dinga kasance za ka ganta she is busy, tana yin wasu abubuwa. Za ta kasance tana faranta ma wasu mutanen rai a waje, ba kai ba. Abin da na sani shine mace kai ya kamata ta fara faranta ma rai, ba wani a waje ba. Za ka dinga ganin ta a waje a social media tana smiling, tana wasu abubuwa, ba da kai ba. Kai daga zaran kun haɗu da ita, ka san me za ta yi? Za ta ɓata rai, za ta yi burning face ɗinta, ba ta son ka ga dariyarta. So daga zaran ka gane wannan macen cewa bata damu da ta faranta maka rai ba, sai dai ƙawayenta da wasu mutane, ko kuma ka zo da aboki, za ka ga abokin yana zuwa ta dinga mai dariya da sauransu, amma kai ina, idan ka zo babu wannan dariyan. To wannan yana tabbacin wannan macen tana son ku yi quitting, tana son ku rabu tsakaninka da ita. Idan da har tana maka haka, yanzu ta dawo ba ta maka irin wa'innan abubuwan, to gaskiya wannan macen ya kamata ka ji a ranka cewa ka rabu da ita. Na tara shine duk wani kusanci a tsakaninku da kai da ita babu. Kun san menene kusancin? Ka sani, ni ma na sani. Shine idan har kana kusanci da budurwarka, in har kana kusanci da budurwarka, daga zaran da ka gane duk wani kusanci a tsakaninka kai da budurwarka babu, to gaskiya soyayyarku akwai gyara. Idan har kana tare da budurwarka, ko da gida ɗaya kuke, tana son ka, za ta dinga zuwa gurinka cewa ta zo ta duba ka ne. Sannan kuma daga zaran ka nuna mata za ka zo wajenta, za ta dinga kakkauce maka, irin ba ta da lokaci ko wasu abubuwa. Ko ka yi da ita cewa za ku fita, za ta dinga nuna maka akwai wasu matsala, ba za ta iya fita da kai ba da wasu abubuwa. So kusanci yana da mahimmanci a soyayya.
Idan har ka gane cewa budurwarka ba ta so ku dinga kusantuwa da kai da ita, ko ku dinga zama kuna magana da wasu abubuwa da ya shafi kusanci, to ka tabbatar da wannan budurwar taka ba ta son ka, ta daina son ka, kai ne kaɗai kake wahala, wato shine iska na wahalar da mai kayan kara. Amma ga shawarar da zan baka, idan har ka ga haka ya faru, ka janyo ta rana ɗaya ta baka lokaci, ka zauna da kai da ita, ka ji ta bakinta. Daga maganganun da za ta nuna maka da zai fito daga bakinta, shine za ka gane cewa if tana son ka ko ba ta son ka. Daga zaran wa'innan abubuwan ka ga bai canzu ba daga maganganun da kai reasonable akan maganar da na gaya maka, so ka yi rabu da wannan. Just life goes on. Ka ci gaba da rayuwarka, da ka samu wata wanda take son ka, take maka caring, take baka duk abubuwan da kake so, kuma kai ma haka ka dinga faranta mata rai. So zan bar ku a nan. Ni ce dai Shamsiya Isa. Dan Allah ku mana subscribe, mu ga comment a ƙasa da liking. Na gode. Daga zaran da ka gane duk wani kusanci a tsakaninka kai da budurwarka babu, to gaskiya soyayyarku akwai gyara. Idan har kana tare da budurwarka, ko da gida ɗaya kuke, tana son ka, za ta dinga zuwa gurinka cewa ta zo ta duba ka ne. Sannan kuma daga zaran ka nuna mata za ka zo wajenta, za ta dinga kakkauce maka, irin ba ta da lokaci ko wasu abubuwa. Ko ka yi da ita cewa za ku fita, za ta dinga nuna maka akwai wasu matsala, ba za ta iya fita da kai ba da wasu abubuwa. So kusanci yana da mahimmanci a soyayya. Idan har ka gane cewa budurwarka ba ta so ku dinga kusantuwa da kai da ita, ko ku dinga zama kuna magana da wasu abubuwa da ya shafi kusanci, to ka tabbatar da wannan budurwar taka ba ta son ka, ta daina son ka, kai ne kaɗai kake wahala, wato shine iska na wahalar da mai kayan kara. Amma ga shawarar da zan baka, idan har ka ga haka ya faru, ka janyo ta rana ɗaya ta baka lokaci, ka zauna da kai da ita, ka ji ta bakinta. Daga maganganun da za ta nuna maka da zai fito daga bakinta, shine za ka gane cewa if tana son ka ko ba ta son ka. Daga zaran wa'innan abubuwan ka ga bai canzu ba daga maganganun da kai reasonable akan maganar da na gaya maka, so ka yi rabu da wannan. Just life goes on. Ka ci gaba da rayuwarka, da ka samu wata wanda take son ka, take maka caring, take baka duk abubuwan da kake so, kuma kai ma haka ka dinga faranta mata rai. So zan bar ku a nan. Ni ce dai Shamsiya Isa. Dan Allah ku mana subscribe, mu ga comment a ƙasa da liking. Na gode.